Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke. Ina muku ina ɗaukacin al'ummar musulmi barka da sallah. Allah ya karɓi ibadan da muka a gabatar a watan Ramadan. Amin. Yan uwa, darasin mu na yau shine zan nuna mana wata hanya wadda zamu iya blocking ɗin dukkanin screen ɗin wayar mu. Hanya ce sabuwa wadda ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da wayar Android zaka amfani da wannan hanya domin ganin cewa ka magance dukkan wanda suke buƙatar akan cewa sai ka ba su wayar ka sun yi amfani da ita. Zaka wani lokacin, misali, ko da a ce abokinka ne ko kuma wani ɗan uwanka ko kuma yar uwarka ko ƙanwarka ko matarka, to za ga idan misali kana so ka nuna musu wani chatting a WhatsApp ko kuma kana so ka nuna musu wani hoto a Facebook ko kuma a cikin gallery ɗinka ko wani bidiyo. To bayan sun gama kallon wannan hoton ko kuma sun gama kallon wannan bidiyon, za ga mutum yana ƙoƙarin ganin cewa sai ya buɗe ko in ce ya ci gaba da kallon wannan hotunan da ka nuna masa, ko kuma bayan ya kalli wannan bidiyon da ka nuna masa ko kuma wannan chatting ɗin. To wannan hanya za ta baka dama, misali idan kana so ka nuna mutum wani hoto a cikin gallery ɗinka ko kuma wani bidiyo, za ka iya blocking ɗin iya wannan hoton wanda ka nuna masa ko kuma iya wannan chatting ɗin wanda ka nuna masa ko kuma iya wannan bidiyon. Kamar yadda muka sani, irin masu 'ya'ya haka, to da zarar ka je gida za ga yaro ya zo akan cewa sai ka bashi waya ya nuna masa wani bidiyo. To hakan yana sawa misali ko da ka nuna masa bidiyon yana kalla, za ka iya tashi ka tafi wani waje. To ta kuma matarka da zarar ta ga wannan hanya ta iya ansa wayar ka ta yi ma bincike a cikin wayar. Wannan hanya ta iya baka dama, misali ko da a ce kana ƙoƙarin ba ɗan naka wannan wayar, to zaka iya blocking ɗin iya wannan bidiyon kawai za a iya taɓa a cikin screen ɗin wayar ka. Da zarar ka yi blocking ɗin, zaka iya ba yaron a gama kallo. Da zarar kuma ya gama kalla, to dole sai iya wannan bidiyon ne zai ta yi, ko da a ce matarka ta amsa wayar ba ta isa ta ci gaba da danna screen ɗin wayar ka ba, kawai iya wannan bidiyon za ta kalla. Kuma mun sani ko da kana da aboki ko kuma yar uwa ko kuma wani haka, da zarar kana so ka nuna mutum wannan hoto ko kuma wani hoto a gallery ɗinka ko a cikin wayar ka, za ga mutum bayan ya kalli hoton za ga yana ƙoƙarin kallon hoton gaba ko na baya. To zaka iya blocking ko in ce ka sa security a iya wannan gurin wanda yake so ka nuna mutum, ko da ce WhatsApp ne ko chatting ko kuma wani abu haka. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani domin ganin cewa ka kare sirrikan ka na ganin wani bai ƙoƙarin ya kallon ma wani abu da baka so ka kalla ba. Mun sani waya hanya ce ta sirri wanda bai kamata a ce kowa yana kalla ba. Sannan kuma za ga wani kana so ka nuna mutum wani abu, amma kuma kana tsoron zai iya shige ma gaba ko kuma ya shiga ma wani wajen ya kalla ma wani sirrin. To wannan hanya ta ba mu dama ka iya blocking ko ka sa security iya kai kaɗai ka san iya security wanda ka buɗe ka ci gaba da amfani da wayar ka. Normal za a yi amfani da wayar, ko in ce normal za a yi amfani da screen ɗin wayar, amma da zarar ka sa security, to iya wannan abin da ka sa security iya shi kaɗai za a kalla. Ko da bidiyo ne zai zarar ya ƙare, to shikenan, ba za a ci gaba da danna wayar ba ko da wayar ba ta ga security ba. Wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon dukkan wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka yi mana share, ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting wasu WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram da dukkan wani chatting da suke yi. Nagode.
Assalamu alaikum rahmatullah. Yan wasu na Siyuda Ahmad KK. Ke mamallakin YouTube channel mai suna KK Tech Tube. Hanya ce da muka kirkire ta domin koya dukkan wanda yake buƙatar ya koyi hanyar da ta danganci fasaha. Fasaha bi ma'ana technology da yaren Turanci kenan. A yanda zaka kware ɓangaren wayar Android da kuma kwamfuta da internet baki ɗaya. Wannan hanya ko in ce wannan makaranta mun kirkire ta ne ganin cewa akwai mutane da yawan da suke buƙata ta yaya za su zama ƙwararru wannan ɓangaren. A zamanin nan ya ci gaba, za ga akwai Turawa ko Indiyawa, kai hatta Yarabawa ma suna kirkirar hanyoyin da za su iya koyar da abokanansu ko in ce yaransu yadda za su koyi dukkan abu ne danganci technology. To mu har yanzu yaren Hausa har yanzu shiru muke. A to hanyar ce da za mu kirkiro ta yadda za mu koya dukkan wanda yake buƙatar ya zama ƙwararre ɓangaren fasaha Android, bi ma'ana waya Android, sannan kuma kwamfuta da kuma intanet, yanar gizo-gizo kenan. To wannan hanya ko in ce mun kirkire ta ne duk wanda yake buƙata a duk inda kake, Libya ne, Niger ko Katsina ko Kaduna ko Zaria ko China, zaka iya rijista da mu, baka application din mu tura ma Amfani da shi. Ko da ke mace ce kina gida a zaune, bayan da zaki ki je ki koyi yanda ake kwamfuta. Haka zalika duk wanda ya rijista za mu bashi application din, kuma application din za mu baka username da password ɗinka. Haka zalika idan kaga password din wani ko username ɗinsa, idan ka sa application ɗinka ba zai ba. Dukkan wanda ya rijista za mu bashi application ɗinsa da kuma password ɗinsa. Sannan kuma bayan mun gama koya komai, za mu baka certificate na ganin cewa ka gama bangaren kwamfuta a makarantar mu. Farko abin da zaka yi shine zaka yi registration da mu. Akwai hanyoyi da aka yi registration da mu: ga number waya, sannan kuma ga Gmail din mu. A idan ka kira number waya ka ji ba daga ba, ka iya turo da sako na ganin cewa akan cewa kana so kai magana da mu. Mu kuma insha Allah idan ka kira za mu daga, za mu saurare ka. Idan kuma number waya ba ce ba, sannan ga Gmail, shi ma ka turo mana sako, za mu saurare ka. Za mu turo ma dukkan bayanai abin da ya danganci ko ce abin da yake kunshi a cikin wannan makaranta tamu. Idan yayi ma, za mu faɗa ma yadda aka yi registration. Kana registration, za mu yi generating application, bi ma'ana da Hausa za mu kirkira application naka da hotonka da username da password ɗinka baki ɗaya mu baka.
Saboda haka, kamar da na muku bayani a baya, wannan hanya tana da matuƙar amfani kuma tana da matuƙar abun mamaki. Kuma na tabbata dukkanin wanda ya ji wannan bidiyo ko ya ji wannan hanya, na tabbata zai mamaki ko in ce zai ji daɗin wannan bidiyon domin ganin cewa ya sa wayar security, sannan kuma ba tare da wani ya kalla masa sirrinsa ba. Saboda haka ga aikin bidiyon. Bayan ka shiga Play Store, zaka yi searching application mai suna Touch Screen Locker for Video Player din nan. Bayan nan sai ka taba, sai ka download na application din. Bayan nan sai ka taba, sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din kamar haka, da farko da tambaye ka kan cewa ka sa wa application din security. To nan kawai sai ka sa mai kowane irin security ne na zane. Bayan ka sa, sai ƙara maimaita security. Bayan ka maimaita security, kamar da kuke gani haka, zai ma bayanin akan yadda ake amfani da application din. To sai ka jira ya gama. Yana gama, nan za ƙasa za ga ya nuno ma next. Bayan nan, kamar da kuke gani, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, zai kawo ka kan already gaba ɗaya, zai kawo ka kan YouTube da kansa kenan, zai nuno ma kan YouTube. So abin da zaka yi yanzu, misali idan kana so ka kulle screen ɗin wayarka, za ga wani lokacin idan ka sa wayarka security, ko kuma idan ka ba wani abokinka ya ce mu ɗan ga hoto ko wani chatting da kake so ka nuna masa. So bayan ya ga chatting ɗin nan, za ga yana ƙoƙarin akan cewa ya tafi wani chatting ɗin, ya ƙara ganin chatting ɗin da kai da wani. Ko kuma idan ka bashi hoto, za ga ya fita daga wannan hoton ya tafi kallon wani hoton daban. So ya yawo a wajen inda ka bashi ya kalla. Abin da aka yi shine, ɗan farko duk wanda ya buɗe ya fara gwada mai akan cewa zai shigo kan YouTube. Bayan ya shigo, misali abin da aka yi, da zarar ka zo inda kake so ka sa security, kawai sai ka janyo sama. Bayan ka janyo sama, kamar yadda kuke gani, za ga tap to lock screen ɗin nan, sai ka taba. Bayan ka taba, kamar yadda kuke gani, shikenan ka sawa screen ɗin security. A nan ba zai taɓu ba. Bayan nan idan misali ka ba shi wayar kuma da ƙarshe kana so ka buɗe security, to anan za ga hoton alamar kwaɗo ɗin nan a nan sama kenan. To kawai sai ka taɓa sau biyu. Kana taɓa sau biyu zai nuno ma nan. To sai ka sa security da ka fara sawa, sai ka sa security a nan. Kana zana, shikenan zai buɗe ma kan screen ɗin. So ana abin da ya sa ya dawo min nan, saboda asalin wannan YouTube ɗin ya bani gwaji ne akan cewa zan iya gwadawa. To anan zaka iya saita tun anan ma, ka iya sawa dukkan wani application da ka san zaka iya ba abokinka ko kuma wani. Bayan ka ba su kuma baka so daga ƙarshe idan ka ba shi hoton ya riƙa gani ya wuce wani hoton ko kuma wani chatting ɗin ko kuma wani bidiyon. So ana abin da zaka yi shine zaka zo zaka iya kunna screen off ɗin na ƙasa kenan. Bayan zaka iya kashe stop touch screen ɗin nan. Bi ma'ana yanzu misali idan application ya shiga security ko ka sa screen ɗin security, in kana so ka cire, to zaka shiga da wayar ka security. Kana shigar da ita, kana buɗe security kan wayar, application ɗin zai buɗe, ko wancan screen ɗin wajen zai buɗe. So abin da aka nan ƙasa za ka kuma an sa enable. Za ka gefe an sa disable, sannan kuma ga enable. To sai ka taɓa, sai ka buɗe wajen. Bayan ka taɓa zai nuno ma nan, a nan shine zai baka dukkan wani application. To nan ƙasa za ga select more app ɗin nan, to sai ka taɓa select more app ɗin nan. Bayan nan zai nuno ma nan, bayan nan sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, kamar da kuke gani nan, dukkan wani application da yake akan wayarka ne. Dukkan wani application da ka san kana ka iya ba abokinka ko matarka ko kuma kanwarka akan cewa ta kalli wani hoto ko wani chatting da kai da wani, to kawai sai ka zo ka sa masa security yanda baka so abin da ka nuna masa daga nan ya huce zuwa wani wajen. Misali kamar WhatsApp, saka iya taɓa wajen alamar kwado ɗin nan, kana taɓa shi kenan ka sa WhatsApp ɗin security. Bayan nan sai ka ƙara zuwa ka zaɓi wani application ɗin ka sa masa security. Misali kamar Instagram, misali kamar Gmail, misali kamar gallery. Dukkan wani application da ka san zaka sa mai security zaka iya sa ma gaba ɗaya, ka tattaɓa dukkan wani application da yake a wayar. So a nan misali bayan ka sa masa security zaka iya fitowa, za mu buɗe WhatsApp.
Bayan ka buɗe WhatsApp haka, misali bayan ka buɗe sa, so anan ina so nuna mata wani chatting da ne ni da wani abokina ko kuma ni da wani ɗan gidansu ko kuma ni da wani yayana. Sannan kuma bana so daga ƙarshe ta fito daga wannan chatting ɗin ta shiga wani chatting ɗin. Kawai bayan na buɗe chatting ɗin kamar haka, to kawai sai anan sai in janyo saman screen ɗin kamar ne ɗazu. Bayan ka janyo, za ga tap to lock ɗin nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa shi kenan, ka sa wannan wajen security. Ko ya yayi gaba ɗaya, kamar da kuke gani, za ga screen ɗin baya motsi, za ga screen ɗin baya motsi. Amma bayan ka nuna mata ita, za ga tana ta ƙoƙarin ta koma baya ko ta je wani wajen ta canja wani chatting ɗin don ta ga chatting ɗin ka kai da wani ko kuma kai da wani na sirri. Haka zalika idan hoto ne ma, shi ma ka isa masa security bayan ka ba wannan wanda kake so ka ba. Misali bayan ta gama kallon chatting ɗin ko kuma bayan ta gama kallon hoton ko kuma bayan ta gama kallon abin da kake so ka nuna mata, kana so ka cire, a nan za ga gefen, a nan gefen za ga alamar hoton kwaɗo ɗin, kawai sai ka taɓa sau biyu. Kana taɓa sau biyu shine zai nuna ma nan. To anan sai ka sa security da ka sa asalin farkon application ɗin, sai ka sa haka. Kana sawa shi kenan, screen ɗin za ga yana motsi kamar yadda kuke gani. Saboda haka wannan hanya za ta baka dama ko in ce ta taimaka ma ƙwarai da gaske. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.